يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraro a wannan tasha mai albarka Sunna TV, Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu lima yuhibbu wa yarda. Ma'aikatan wannan gida, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya musu a mizani. Wanda suke ƙoƙarin assasa wannan tasha, Allah mai girma ɗaukaka ya musu sakayya alkhairi. Allah mai girma ɗaukaka ya ɗora musu a mizani. Mai sauraro, idan baka manta ba, muna tare da mabuɗan aljanna. Aljannatu wama adraka mal janna, mabuɗan aljanna. To ka bi sunnar Manzan Allah, bi sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama walakal janna. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito ingantaccen hadithin Abu Huraira radiyallahu an. Abu Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kan sunna, riƙe sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan kana kallon Sunna TV. Don an ce sunna fa aiki ne jajawur. Dole duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka riƙe, duk abin da ya hana ka hannu. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ce wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna sai dai wanda yaki. Ni ma insha Allah zan shiga aljanna, kai ma insha Allah za ka shiga aljanna, sai dai in ka ki. Ah, sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya Rasulullah? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya min biyayya shi zai shiga aljanna, duk wanda ya saba min shi ya ki. To zaka ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya walakal janna, ko zaka saba mai walakan nar, wal iyadu billah. To la shakka mu kasance akan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu kasance tare da shi a can aljanna mafi koli. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa man yuti illaha war rasula, Duk wanda yake ma Allah biyayya, yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim. To wannan suna tare da wanda Allah ya musu ni'ima, wanda muke karanta a Fatiha kullun da kullun, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To suwa wanda Allah ya musu ni'ima? Minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Wannan su ne sunfin mutane huɗu da Allah ya musu ni'ima. Minan nabiyyin, annabawan Allah, siddiqin da shuhada da salihin. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Madalla ce waɗannan su ne ayarin tafiya. Madalla ce waɗannan su ne abokan tafiya. Allah ya haɗa mu da su. To amma fa in kana so dole dole sai kama Allah biyayya, kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To kaji kenan bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babban mabudi ce ta samun me? Aljanna. Duk abin da na ambata a baya, in baka bi sunna ba ka yi shirme. Allah ya kiyaye mu da shirme. Allah ya kiyaye mu da hawa tsini. Domin in ya kasance duk abin da za ka yi ba akan sunna ba, to Allah baya so. Duk ikhlasinka wallahi Allah baya so. To amma Allah ya datar da kai, kai da ikhlasi kuma akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya karɓa maka. To kaga bin sunna da izinin Allah mabudi ne na samun aljannar Allah. To mu duba daga cikin abubuwan da da izinin Allah idan mutum ya yi su zai iya samun aljanna da izinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Abu Huraira, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanya yana neman ilimi, mana ilimi na shari'a, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. To sai Allah ya sauƙaƙe wa mutum ta dalilin haka hanya zuwa aljanna. To kaga kenan shi ma ilimi mabuɗi ne, duk zai baka wannan hanyoyi da nake ta karanta maka su, wanda na sani da ma wanda ban sani ba. Domin abin da na sani menene? Ɗan ƙanƙani ne. Da wannan a cikin addu'an da muka fara ɗauka, hadithin Aisha radiyallahu anha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karantar da ita wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Kaga ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka sallallahu wa abduka rasul sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika mimma ista'adha minhu abduka wa nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. To kaga dukkan ayyukan aljannan mabudi shine da izinin Allah zai buɗe da maka. Ka san in kai kaza zaka samu aljanna, in kai kaza zaka samu aljanna, in kai kaza zaka samu aljanna. To talabul ilm, neman ilimi, ilimi kuma na shari'a, insha Allahu mabudi ne zuwa aljanna. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. To akan wancan biyayya, kaga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabudi ne samun aljanna. Biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mabudi na samun aljanna. To haka nan ma biyayya ga iyaye. In ka kasance mai biyayya ga iyayenka, sai aljanna ta tabbata gare ka. Duba min hadithin Muawiya Ibnu Jahima. Ce shi Jahima ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambayin shi cewa yana da sha'awan ya je fafata amma kuma ba zai iya ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai, mahaifiyarka tana nan? Ya ce eh. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ilzimha fa innal jannata tahta rijlaiha, ilzimha fa innal jannata tahta rijlaiha. Ka lizimci babarka, mahaifiyarka, ka kyautata mata domin aljanna yana ƙarƙashin diga-diganta. To wannan shine hadisin da yake ingantacce. Amma hadisin da ya shahara a bakin mutane Aljannatu aljannatu tahta aqdamil ummahat. Hadha la yasihhu sanaduhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba min silsilatu al-ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a wa atharuha as-sayyi fil umma. Malai yake cewa hadithin ba shi da inganci. Wa yughni an hadha aljannatu tahta aqdamil ummahat, wannan hadithin Muawiya ibn Jahima, duk da cewa ma'anan shin ka duba ma'ana ne mai kyau, to amma shin ya tabbata haka din zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine bai tabbata ba. To da wannan kenan sai mu dinga ɗaukan abu tabbatattu da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ma'anan yana da kyau, to amma dai bai tabbata ba, ka ji tsoro kada ka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da bai ambata ba. Lafazin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambata ba, to ka ji tsoron Allah wajen dangantawa gare shi. To da wannan kenan mu ji tsoron Allah wajen biyayya ga iyayenmu, da izinin Allah sai aljanna ta tabbata gare mu. Daga cikin abubuwan da su kasance mabuɗan aljanna da izinin Allah, duba Suratul Ikhlas. Sura ce takaitacciya, sura ce takaitacciya, amma ka duba ƙarfinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluthal qur'an. Na rantse da wannan raina ke hannun shi, Allah kenan, qul huwallahu ahad tana daidai da ɗaya bisa ukun Qur'ani, ɗaya bisa ukun Qur'ani. Ka raba Qur'ani kashi uku, to ka ɗauki ɗaya, to ya zama ɗaya bisa uku kenan, thuluthul Qur'an. To yawan karanta ta da na ce ma qul huwallahu ahad babban sababi ne na shiga aljanna. A duniyan nan dai ba ka ce baka iya qul huwallahu ahad ba. To na ce ma qul huwallahu ahad, da izinin Allah sai ka samu aljanna. A cikin hadisin Anas ibn Malik, sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo mai karan shi, ya nace ma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk sallan da zai yi sai ya karanta mai qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. To su sahabbai sun so su cire shi. Ta ce to in kun so in ci gaba, in kuma ba ku so ban bari, kuma suna ganin shine mafificin su. To da aka dawo aka kai karan shi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ku je ku tambaye shi saboda me yake haka, ba ni zaka kawo makara, ku je ku tambaye shi me yasa yake haka. To da aka tambaye shi ya ce ai domin yana ƙaunan wannan sura ne, domin ta ƙunshi siffofin Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbaka iyyaha adkhalaka aljanna, hubbaka iyyaha adkhalaka aljanna, sanda kake ma wannan sura ya shigar da kai aljanna. Allahu akbar. So na suran Suratul Ikhlas ya shigar da sahabi aljanna. To har yanzu ka karanta qul huwallahu ahad din a cikin hadisin Mu'adh ibn Anas, man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin bana Allahu lahu baitan fil janna. Man qara'a qul huwallahu ahad 10 marrat, ka karanta qul huwallahu ahad so 10, Biyar da biyar ya zama ka haɗa 10 kenan. To me Allah zai baka? Banallahu lahu baitan fil janna, sai Allah ya baka gina maka gida cikin gidan aljanna. Hadithin Imamu Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, sannan zaka same shi a cikin Sahih Aljami' As-Saghir, hadithi na 6472, na 6472. Sannan ka samo min shi a cikin Silsilatu Al-Ahadith As-Sahiha, hadithi na 589, 589. Man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin bana Allahu lahu baitan fil janna. Kaga baitun fil janna liman yaqra'u qul huwallahu ahad 10 marrat. To mai sauraro, kai ƙoƙarin aiki da wannan sunna, tunda kana Sunna TV, duk abin da za ce maka sunna, yi ƙoƙari kawai ka aikata shi. To za ka iya karanta qul huwallahu ahad sau 10 yanzu, minti 1 ne, minti 2. Qul huwallahu ahad Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga uku kenan. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga mun samu rabi ko? To mu ƙara shi rabin mana. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hadithin Mu'adh ibn Anas da zaka samo min shi a cikin Sahihul Jami'us Saghir da kuma Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha, hadithi na 589. Man qara qul huwallahu ahad 10 marratin bana Allahu lahu baitan fil janna. Ya salam. To wannan kuma yaushe zaka karanta? Ko yaushe kawai ce man qara'a qul huwallahu ahad, man qara'a, duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad su 10 shikenan. Ba ce lallai sai da rana ko da daddare ko zaka kwanta, duk koyaushe ka samu sarari karanta qul huwallahu ahad da kyakkyawan niyya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka samu aljanna. To kaga kenan ka yawaita sai Allah ya yawaita maka benaye da gidaje cikin gidan aljanna. To in tambaye ka, gida nawa kake so aljanna kenan? Inda kamar Abuja ne misali a nan Najeriya, gida nawa kake so? A Niamey gida nawa kake so? A Dakar gida nawa kake so? Ka tsallaka can a Dubai gida nawa kake so? To a aljanna kuma gida nawa kake so? To kagan kai 10 gida ɗaya kenan. In kai 20 gida biyu, in kai 30 gida uku, in kai 40 gida huɗu, in kai 50 gida biyar. To gwargwadon inda zaka yawaita haka Allah zai yawaita maka. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu gidaje cikin gidan aljanna. Ko ka san taska daga cikin taskokin aljanna? La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riski Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais yana cewa la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Yace ya Abdullah ibn Qais, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Ce la haula wala quwwata illa billah. Babu wayo babu ƙarfi sai ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. To kaga kenan kana la haula wala quwwata illa billah, daga nan duniya sai ina? Sai aljanna bi idnillahi ta'ala. Kaga a cikin ruwayan Abu Dawud, hadithin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qala raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wajabat lahu al-janna. Man qala raditu billahi rabban, wannan kan mai sauƙi ne. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. To kana faɗin wannan aljanna ta wajaba gare ka. Ya salam. Kaga kenan mabuɗan aljanna ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Da wannan Mu'adh ibn Jabal yake ya Rasulullah, ka gaya min ayyukan da za su shigar da ni aljanna. Akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yuba'iduni anin nar. Ka gaya min ayyukan da za su shigar da ni aljanna su nisantar da ni daga wuta. Ce laqad sa'alta an azim wa innahu layasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi. Abu ne mai sauƙi amma ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Da fatan Allah ya sauƙaƙe mana hanyoyin shiga aljanna. Ga hanyoyi nan masu sauƙi amma fa sai ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. To muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya sauƙaƙe mana hanyoyin shiga aljanna. Ciyarwa kamar yadda ya gabata hanya ce ta shiga aljanna.
A ƙarƙashin hadithin Abdullahi ibn Salam, ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa silu arham wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. To abinda nake so a gane anan, daidai da kare in ka shayar, ta dalilin haka insha Allahu sai Allah ya baka tikiti zuwa aljanna. Duba mutumin da ko karuwar da ta sha ruwa sai ta ga kare yana lallaga yana fitar da harshen shi saboda tsananin kishi. Ce lalle wannan karen fa inda na ji kishi shi ma haka ya shiga ci. To wannan mutum ko wannan mata sai ta cire kuffinta ko ya cire kuffin shi, ya koma ya shiga cikin rijiya ya ɗibo ruwa ya ba ma kare, kare ya sha. To ta dalilin haka fa shakara Allahu lahu fa adkhalahu aljanna. Allah ya gode wa aikin shi, sannan kuma Allah ya shigar da shi aljanna. Kaga kenan mu ji tsoron Allah ko da yaya ne aikin alkhairi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ka wulakanta wani aikin alkhairi ko ya yake. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, ko da ka haɗe ɗan uwanka da fuska sakakkiya, kada ka rena wannan. To da wannan kenan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu zuwa ga hanyoyin shiga aljanna. Ɗan uwa, Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Haƙiƙa wanda ya tsarkake zuciyan shi ya ci nasara. Haƙiƙa wanda ya bar zuciyan shi da datti ya taɓe. Salamatu sadr yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya shigar da mutum aljanna. Mu duba hadithin Anas ibn Malik wanda Imamu Ahmad ibn Hanbal Shaibani ya rawaito a cikin littafin shi Musnad. Wata rana Anas yake cewa sahabbai suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai yake cewa yatlu alaikumul ana rajulun min ahlil janna, yanzu yanzun nan wani ɗan aljanna zai shigo. Sai ga wani mutumin Madina ya shigo ya alwala, gemun shi yana ɗiga ruwa, masha Allah. Ya kake ganin gemu, masha Allah, kamar ina ganin shi ga gemun nan ya cika sosai, ba askewa ba sassaƙa gemu, masha Allah. Ya jika gemu, gemu yana ɗiga ruwa. Kaga ba irin nawa, me nake da shi yanzu? Kai yanzu ka a tibin nan kana gani na da wani abu? Kaga dai ba haɓa kawai nake kama ba, to amma na shi fa masha Allah. Zaka ga gemu ya kawo nan, masha Allah. Kuma gemu sunnar waye? Sunnan annabawan Allah. Duba annabi Harun alaihi salam, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kai izgilanci da gemu fa wallahi kana izgilanci da annabawan Allah ne. To kaga in ba ni da shi, sai in taya masu shi murna, ce sun tabbatar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnar annabawa. Ya makale takalmin shi kafa hannun hagu. A'a, washe gari ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu wani ɗan aljanna zai leƙo. Sai ga sahabin ne ya sake leƙowa, ya shigo kamar siffan shi na farko, ya yi alwala, gemun shi yana ɗiga ruwa, sannan kuma ya makale takalmin shi da hannun hagu. To har zuwa ƙarshen kisan rana na uku ma ɗan aljanna zai leƙo, sai sake leƙowa. Abdullahi ibn Amr ibn al-As, babban ɗan jaridan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na bi wannan mutum in ga me yake yi, har aka mai bishara da aljanna so ɗaya, so biyu, so uku. Ya bi mutumin nan gida yake cewa ya bawan Allah, na yi gaddama, na yi husuma da babana, kuma na rantse baran shiga gurin shi ba kwana uku. Kaga ko idan ka ƙaurace mutum to iyakacin kwana uku. To amma idan ka wuce kwana uku ka mutu, wallahi in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wuta za kai ka. To don wannan ƙaurace ma juna ba kyau. La yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin, faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar. Hadithin ka duba mun sunan Abi Dawud, hadithi na 4914, hadithi na 4914. Faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar. To a ƙarshe dai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya bi shi, ya kwana da shi kwana uku, bai ga wani abin da yake na ya taka kara ya karya ba. Ya kusa ya rena aikin shi.
A ƙarshe ce, ya bawan Allah, babu abin da ya haɗa da babana sai dai na ji manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yana ma bishara, rana ta farko kai ɗan aljanna ne, rana ta biyu ɗan aljanna, rana ta uku ɗan aljanna. Sai na biyo ka in ga me kake yi. To ya bawan Allah, me kake yi ne? Shi bawan Allah ya ce babu abin da nake iya, abin da ka gani kawai kenan. To zai tafi, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ɗan jarida zai tafi, sai ce zo, na san dai akwai abin da nake yi fihi ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min al-muslimina wala ahsudu li ahadin min al-muslimina ghisha wala ahsudu ahadan ala khairin atahu Allahu iyyahu. Ba na samu wani kunci ko hasada ko bukulu ko bakin ciki ko in yi ma wani hasada akan alkhairin da Allah ya bashi. A'a, ba na yin wannan, ba na kwanciya da gaba da wani. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa hadhihi allati balagat bika, lalle wannan shine abin da ya kai ka wannan matsayi. To jama'a, mu ma mu tsarkai sujiyan mu, mutuna akwai ranan da Allah yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. To da wannan salamatu sadr, zuciya kubutacciya, tana iya kai mutum zuwa ga aljanna. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya gyara mana zukatanmu. Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة وما
All across ocean and